Abu biyu sun zo mashi. Gargara in ta shafke mutum bai tuba ba, to dama ta kuɓuce. Na biyu, Allah ya ja rayuwar shi har ran da duniya za ta tashi. In ba ranan da duniyan za ta tashi ba, to yana da dama. Amma me ake buƙata? A yi gaggawa, kar a yi sakaci, kar ka ruɗu da tazaran da kake da ita, ma'ana daman da kake da ita. Kada mutum ya ruɗu da wannan daman, don mutuwa ba ta sallama, ba ta baka notice, ba gidan haya ba ne. Mun yadda temporary muke a duniyan nan, amma ba irin gidan haya ba ne. Wata 6 ake ba da notice ko? A buɗe ma wuta nan ma in ka nemi ƙari a ƙara ma. To wallahi mutuwa tana zuwa afke. Almautu ta'ti bagatatan wal qabru sunduqul amas. Da haka bayin Allah, kar mu yadda muna sakaci, mu yi ƙoƙari, mu yi ta ainihin ƙoƙari, muna ƙoƙari mu ƙara kuma da tuban nan. Kar ka ɗauka masu tuba sai mazinata, ɓarayi, masu shan giya, masu abinan caca da sauransu. A ba wannan kaɗai ba ne. Kai muminin ahli sunna wal jama'a ɗin, ustazun, ka ci gaba da tuba. Muna tare bayan Allah, kar mu yi sakaci. Duk akwai ran da tuba za ta yanke. Ga hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko, ranar da mutuwa ta zo bawa ko baiwa. Rana ta biyu, ranar da rana ta fito daga mafaɗa, ranan ƙarshe kenan. Rana ta gama aikinta, ta gama bautanta a ranan, za ta komo ga Allah. To a ranan kuma tauba ta ƙare wa dukkan wanda ya jinkiri bai tuba ba. Innama taubatu alallahi ko innama taubatu arama alallahi ko ya'maluna sayyi'ati summa bi jahalatin summa yatubuna min qaribin. Allah ya saka da alkhairi gwani. Tuba tana nan daga wajen Allah kam ta sahihi, tana ga waɗannan da suka saba wa Allah a cikin jahilci, a cikin rashin shina. Sannan mahallu shahidi, summa yatubuna min qaribin, sai suka tuba a kurkusa. Da haka dan Allah kar mu tara zunubin kwana ɗaya ma billantana kwanaki. Duk yinin duniya in ka je kwanciya, kar ka yadda ka faɗi a kan gadonka ba tare da ka yi bincike me na yi wa Allah ba, ba tare da ka tuba ba. Subhanallah. Muna tare? To don haka summa yatubuna min qaribin shine mahallin shahid. Sai suka tuba da kurkusa. Allah shi fa ulaika atubu alaihim, waɗannan zan karɓi tubansu. Allah dama mai karɓan tuba ne. Kuma ga umarni ma daga Allah subhanahu wata'ala, Suratul Tahrim ko, ya ayyuhallazina amanu, ya ku ɗin nan da kuka yi imani, tubu ilallahi, ku tuba ku dawo zuwa ga Allah, taubatan nasuha, tuba irin ta zarar bunu. Allah ya kawo irin gatan da zai yi wa bayi da suka iri wannan tuban. Allah ya ce asa, tabbas, ayyukaffir Allah sayyi'atihim, Allah zai kankare musu miyagun ayyukansu har zuwa ƙarshen rahaman da zai ya tanada musu. Da haka bayan Allah, kar mu yi sakaci. Sai mai littafi ya ce falamma staqarra fil Madinati, yayin da manzon Allah ya tabbata a garin Madina, ma'ana ya zanna zaman nutsuwa, domin Allah madaukakin sarki ya hana annabi da'awa, ya hana ainihin annabi ma'ana fitowa ƙuru-ƙuru ya ja da kafurai a Makka, saboda a lokacin ba su da yawa, ba su da ƙarfi. Sahabbai suna damun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don me baraka ba mu umarni mu rama ba? Annabi yana cewa dai ba a bani umarni ba tukuna. Sanda aka dawo Madina, Allah ta'ala ya saukar da aya, uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu. Yanzu ka an yi izini ga waɗanda ake yaƙansu, ake fitinansu, ake kakkashe su, da cewa an ba su dama su rama, ai su aka zalunta. Bi annahum zulimu.
Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Kuma Allah mai iko ne wajen musu agaji. Sai Allah ya faɗi natijar ba da daman, shine Allah shi alladhina ukhriju min diyarihim. Kai, Allah sarki! Su ne aka kore su gidanka, malam, akan tauhidin nan. A zo a raba ka da gidanka. Ai yanzu mu yan gata ne wallahi. Wai a hakan ma ka zo ka bi tauhidi ma ka gagara. Ga salun alu, ga wanda ma ake tsangwaman su da duka da kisa da wulaƙanci, amma duk da haka suka tabbata akan tauhidi. Kai kuma yanzu kyauta butu mere, amma kuma tauhidin tana neman ta gagare mu. Allah ya ƙarfafa mana imanin mu. Allah ya ce alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin, ba tare da sun zalunce su ba, illa an yaqulu rabbuna Allah. Wai kawai sun ce Allah shine Allah, Allah ɗaya dabda. Ajala al-alihata ilahan wahida, inna hadha la shay'un yurad. Yanzu abun bauta tilo za a sanya? Wannan wani abu ne kawai aka ɓoye mana, da aka mu far musu kawai. To sai aka hana Annabi da sahabbai wato sauran ɗawainiya ma na ibada, aka ci gaba da kira a ƙarfafa bayin Allah. To yayin da ya dawo Madina ya zanna daram daram, umira bi baqiyati shara'i Islam, aka umurce shi da ragowar shari'o'in musulunci, mislu zakati, irin fidda zakka, wasaumi, irin azumi, wal hajji, da aikin hajji, wal azan, da kiran sallah. Don da babu kiran sallah, sai dai an tattauna dama ga lokutan sallar, kawai mu haɗu a ainihin gidan wani saurayi bawan Allah, Zaidu binu Arqam, Daru Arqam ake haɗuwa. To kawai nan ne ake haɗuwa a yi ibada. To amma ba hali a bayyana ta, har ka je Ka'aba ka ce za ka yi sallah, tilka shi ba yiwu ba. To daga nan aka farlanta, aka sunnanta kiran sallah. Wasu malamai sun ce farilla ce in jumla ce ta gari gaba ɗaya, amma ɗaiɗaikun sauran masallatayya kuma sunna ce mai ƙarfi. Wal jihad, da kuma jihadin, kamar yadda ayar nan ta bayyana mana: Uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. To sai aka farlanta jihadi, wal amri bil ma'ruf, da wa'azi, don da da'awa a ɓoye ake yi, ba hali a bayyana da'awa, ba hali ka hau minbari ka yi wa'azi, bai yiwuwa, sai dai a asirce. Wani fa ga abin da yake gudana, ka gudu ka dawo, ka zo ka bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda Allah ya azurta shi da rabo ya zo ya karɓi kalmar shahada. To a yanzu an ba da dama a buɗa a kira kowane ja'iri, kowane irin kafiri, tunda sun zanna a garin musulunci. Bawan Allah, ko gobe idan kana inda baka da iko ka yaɗa sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ka ƙaurace fiye ma alkhairi, ka gudu ka komo inda zaka je ka faɗi hadisin annabin Allah kanka tsaye, ba mai maka inkari, billantana a farma. Har gobe akwai garuruwan da baka isa ka yada sunnan Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. To hijira shi yasa annabin amala yake cewa wanzazziya ce har zuwa tashin kiyama ko kuma ran da rana ta ƙarshe. To sai aka umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wa'azi. Yanzu ka ci gaba da kira, nan ne fa ya ci gaba da rubuta wasiƙu. Malam, ya kamata ku binciki wasiƙun da Annabi ya rubuta wa daulolin kafirai na duniya. An gane ko? Sauran abana, sauran garuruwa a tura zarata su je su kai musu kira. Idan sun yadda, an ci nasara. In sun ƙi, to ku shirya, za mu zo, za a gamu, za a gwabza. Aka shir'anta masa wannan umarni da mai kyau, shine kiran mutane akan tauhidi da sauran shari'o'in da aka farlanta masa. Wannan ya anil munkar, da hani ga miyagun al'amura, domin da iya tauhidi kada yake buƙata ka tabbatar da ka dasa imani a zuciyarka, ko da kana aikata wasu ayyukan a ciya ba damu ba. To yanzu kam tun da ka tabbata, ka daina waɗancan abubuwa. Wa gairi zalika min shara'il Islam, da wani wannan daga sauran shari'o'in musulunci. Akaza ala hadha 10 sinin, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya riƙi wannan aiki na da'awa da sauran ibadun da aka ambata shekaru 10.
Wato fiya Allah ya karɓi rayuwar shi, salatullahi wa salamu alaihi, tsiran Allah da aminci Allah su tabbata gare shi. Wa dinuhu baqin, amma addinin sa yana wanze. Wa hadha dinu, wannan kuma shine addinin sa. Ga inda nake so mu dire dama: la khaira illa dallal ummata alaihi, babu wani alkhairi face manzon Allah ya shiryar da bayi akai. Yanzu da Allah mun san alkhairan nan duka. Maganan imamin mu Malam Babakar ɗazu, addinin nan fa da ilmi ake yin sa. Alkhairan da annabi ya ɗora mu gaba ɗaya mun gama tantance su, mun gama sanin su. Kuma ga abu a kyauta a cikin gida har kan gadonka. Waɗannan zaurukan nan, don Allah, bayin Allah, kar a bar mu a baya. In ɗaukar littafi, ka je anguwan Ɗakiti ka samu Malam Bafo, ya maka nisa. Ka je anguwan Tike ka samu Malam Hajji Shif Imam Najibius, ya maka nisa. Ka ɗau littafi ka je ka samu Sheikh Isa Ubaidullah, ya maka nisa. Ka tafi wajen shehi mu, kakanmu a ilmi, Sheikh Isa Taliyawa Gombe, ya maka nauyi. Irina almajiri da nake taya su, ka je masallacin Alhaji Hamman ka same ni, ya maka nauyi. To ga yana har kan gadonka. A masallacin da kake sallah ake ba da wannan abu, kuma awa 1 ne dal. Yanzu in ma abinci ne, ƙila wata matan bata gama ba. Haka ne, bayan Allah? To me yake hana mu karatu? Dan Allah mu san alkhairin da annabi ya ɗora mu akai. Alkhairin nan ba za su sanu ba sai da karatu, sai da bibiyan malamai. Muna tare, bayan Allah? Na biyu, baka da iko ka ƙirƙiro wata ibada ga gashin kanka, ka zo ka ce za ka bautata wa Allah da ita, baka isa ba, sai wadda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ainihin shiryar da bayi a kai. Tunda babu wani alkhairi a duniyan nan face annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shirya da bayi a kanta. Kai, wani hadisi da ya inganta daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani al'amari a hajjin bankwana, ce babu wani al'amari wanda zai matso da ku zuwa rahamar Allah, ya nesantar da ku da azabar Allah, face na ɗora ku a kai. Subhanallah. Face na ɗora ku a kai. To ina mutum yake da dama ya ƙirƙiri ibada ta ɓangaren kanshi? Wannan babu ƙofa. Muna tare, bayan Allah? To da haka waɗannan abubuwa guda biyu mu yi hattara da su. Na farko, kar mu kuskura mu bari muna bautatawa Allah da jahilci. Allah ya saka mana, muna ƙoƙari wajen sallan jam'i. Wata rana akwai cikin malamanmu marigaya, Allah ya ji kansu da rahama, Modibo Jani, ya je da shi da Malam Sule, babban malaminmu, shugaban majalisar malamai na ɓangaren Kaduna, Allah ya ƙara rayuwarsa albarka, malami na kuma uba a gare ni. Da aka yi sallah, Malam Abubakar, mutane zu da aka sallame, sai ya kalli Malam Sule ya ce, "Yanzu malam, duk wannan guri ka suke karatu?" Malam Sule ya ce, "A'a, bai fi mutum uku huɗu suke zuwa karatu ba." Ya ce, "To kaya ya ɓaci." Ku da nake bayan Allah, shedan bai hana mu sallah ba, kuma ba rai hana mu ba, sai kaɗan daga cikin mu wanda ba su da rabo. To amma fa yayi alƙawari zai hana mu samun nasarar sanin sallah, saboda in mun san sallan mun gyara ta, mun tsira daga sharrinsa, daga tarkonsa. Shi yasa muna sallah ake kisa, musulmi ya ɗau makami ya caka wa ɗan uwansa musulmi. Muna sallah muke sata ko suke sata ko bari mu kawo wakilin suna. Haka ne ko? Bari mu kawo wakilin suna. Muke sallah wasu suke sata, muke sallah wasu suke zina, muke sallah wasu suke rena malumansu, muke sallah wasu ke rena iyayensu, kai har ma wani ya ɗau makami ya caka wa mahaifinsa ko mahaifiyarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musulmi, kaga shaidan yayi rinjaye, ya samu nasara.
To dole ne mu tsaya mu karanci sallah, sannan mu yi ta, sannan nan ne za ta karɓu. Kaddara mun yi nasara, limamanmu nan duka makaranta ne, Allah ya saka musu da alkhairi. Ka zo ka bi jam'i ne, insha Allah ka samu daraja. To amma in sallah ta kama ka kai kaɗai, ya za ka yi? Kuma nan gaba kana gadara kai yaro ne, nan gaba za a ɗaure maka kura mai sarƙa 99 ko? A ɗaure ma gyaggyam kuran nan da aka ɗaura ma ita a ƙarƙashin ƙafanka, karatunta, sallanta, yanayin zamantakewanta, da yanayin sanin Allahnta, duk yana ƙarƙashinka. To in ma ƙaddara kana tura ta karatu, Allah ya saka da alkhairi, akwai makarantun mata da yawa ko? To kana tura ta, kai ɗin ba ka yi, za ku shiga aljanna tare kuwa? Zai wala, zai wuya. Jahili da ainihin malami ba za su taɓa zamowa daidai ba, har Allah ne ya faɗa. Qul, sanda ya tambaya, ce musu, hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Yana zamowa daidai masani da wanda bai sani ba? Innama yatazakkaru ulul albab. Mai hankali kaɗai ke tunawa. To dan uwa, ka zamo mai hankali, mu zamo masu hankali, mu ƙara ƙaimi. Na san ana ƙoƙari, don Allah mu ƙara ajujuwan nan, kar mu yi wasa, mu more su. Allah ya saka wa bawan Allah da ya gina mana su, ya jiga masa iyayensa, albarkaci zuriyoyinsa, ya sanya wannan sadaqatul jariya sanadiyar tsiransa ne da shi da al'umman da ya yi sadaqatul jariya domin su, da ma mu masu raya ta gaba ɗaya. Da haka bayan Allah mu dage. Sannan ya ce, wala sharra illa haddaraha min. Babu wani sharri face annabin Allah ya gargaɗe mu ga aikata ta. In ba da ilimi ba, ta ina za mu gane? Sai da ilimi. Muna tare? Sai mala ya ce, wal khairul ladzi dallaha alai, alkhairin da annabi ya shiryar da mu akai shine at-tauhidi, shine babban jami'a. A cikin jami'a ake samun rassan darussa ko daban-daban, akwai department ɗin kaza, akwai department ɗin kaza. To babbar jami'ar shine tauhidi. Wanda bai da tauhidi, duk sauran rassan nan ba inda za su zanna. Muna tare, bayin Allah? Wa jami'u ma yuhibbuhu Allah wa yarda, da duk abin da Allah ya so shi ya yarda da shi. Wa sharru allazi haddaraha anhu, sharrin da annabi ya gargaɗe mu ga barin shi shine ashirk, hada Allah da wani, tarayya da Allah. Yanzu a yadda kuɗi suke da wahala a talaka, ka iya yamutsa duk abin da kake nema a rayuwarka. Ƙila da kana da ɗan maraƙi, ƙila da kana da ɗan babur ɗinka, sai aka kallo kura a gidan wani, sai ka je ka fara soyayya da ita, aka baka, ka yamutsa abun gaba ɗaya, ka zamo single, amma dai ka samu dija ko Allah ya baka nasara. Kawai sai ka zo ka tarar da wani ƙato da matarka na akan gadonka. Ya za ka ji? Wannan ka misalta wannan kawai, shirka ta wuce nan wallahi. Amma ka kwatanta wannan kawai, ka yamutsa duk abin da kake da shi, wannan matan mallakar ka ce, halaliyar ka ce, kai kaɗai a duniya. Mahaifin da ya haife ta ma haram ce a gare shi, billantana sauran awam. Sai ka zo ka tarar da ƙato tare da ita akan gado, za ka ji daɗi? Za ka ji daɗi kai murna? Ba zai ji daɗi ba. To sai Allahn da ya yi ka, shi za ka haɗa shi da wani, sannan ka ce ya yarda da kai, ya ma abin nan dariya, ya baka abin da kake biɗa? La yumkin wallahi. Bayan Allah, shirka musiba ce, Allah ya kare mu da ita. Kuma tana nan tafi mana menene ɗan ƙwaron nan kam, turu kiyashi, kiyashi ma baƙa baƙa, ita ma a daren da aka yi duhu, ga hadiri, ga iska, ga ruwa, kuma akan baƙin dutse, to tafi haka ɓuya. Bayan Allah, mu binciki, mu zanna da malamai mu binciki shirka. Shi yasa na gaya muku wata rana, ku nemi littafi na Dr. Mustapha Murad na Jami'atul Azhar, littafin Minhajul Mumin. Wallahi za ku tarar da shirka da yawa da mutane suke, kuma suna iddiyayin Ahlus Sunna. Shirka ce da yawa.
Sun manta su mushrikai ne, amma kuma suna iddiyayin sunna. Haka hatsari ne babba wallahi. Allah ya kare mu da ita. Wa jami'u ma yakrahu Allah wa ya'ba, da duk abin da Allah ya ƙi shi ya tsane shi. Ba'asahu Allah ila nas, Allah ya aiko Annabi Muhammad zuwa ga mutane kafa gaba ɗaya. Babu wannan Balarabe, babu wannan ainihin Bature, babu wannan baki, babu wannan kaza, kai hatta bari bari duk sun shiga. Waftarar Allah da'atu ala jami'is saqalain, ya wajabta biyayya a gare shi akan nau'uka guda biyun nan, halittu guda biyun nan, aljin wal ins, mutum da aljan ko mutane da aljan. Dalilin mawallafin littafi qaulu ta'ala, faɗi madaukakin sarki, qul ya ayyuhan nasu, ce musu ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum jami'an, ye kuwa ta gaba ɗaya kenan, ni fa manzon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya, ba dangin su wane, dangin su wane. Yahudu sun shiga, Nasara sun shiga, duk wani halitta ta shiga, hatta dabbobi annabi annabin su ne sallallahu alaihi wasallam. Da haka bayin Allah, dama nan muka yi matsaya, da fatan an gane, sai mu bi ta kamar yadda muka saba. Allah ya mana muwafaka. Za mu je to, wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin sa faɗin madaukakin sarki, innal ladzina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, waɗannan da mala'ikun ɗaukar rai suka tarar da suna zaluntan kawunansu. Ƙalu, sai su ce musu, fi kuntum, wani irin bauta kuke, wani irin ibada kuke kai? Ƙalu, sai su ɗora uzuri, kunna mustadafina fil ard, ai mu maraunata ne a doron ƙasa. Ƙalu, sai su ce musu, alam takun ardullahi wasi'atan, shin ƙasar Allah ba tana da yalwa ba? Fatuhajiru fiha, ku ƙaurato daga nan ku komo inda za ku bautata wa Allah. Kai, fa ulaika mawahum jahannam. Allah ya ce waɗannan kawai matattaransu ita ce jahannama. Wasa'ad masira, kuma wurin makoma ta yi muni. Illal mustad'afina, sai dai maraunata na haƙiƙa, minar rijali wan nisa, daga cikin maza da mata, wal wildan, da yara ƙanana, la yastadi'una hilatan, ba za su iya wata dabara ba, wala yahtaduna sabilan, ba za su iya gane hanya ba. Fa ulaika asallahu an ya'fu anhum, to waɗannan da sannu Allah zai musu afuwa. Wa kana Allahu afuwan ghafura, dama Allah mai afuwa ne mai gafara ne. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin sa madaukakin sarki, ya ibadiyal ladzina amanu, ya ku bayina masu imani, inna ardi wasi'atun, lalle ƙasa ta ayyalwace take, fa iyaya fa'budun, gare ni za ku bautatawa. Qala al-Baghawi rahimahullah, Imam al-Baghawi Allah ya ramce shi ya ce, nazalat hadhihi al-aya fil muslimin, wannan ayar ta sauko a cikin musulmai, allazina fi Makka, wanda suke garin Makka, lam yuhajiru, ba su yi hijira ba. Fanadahumullahu bi ismil iman, sai Allah ya kiraye su da sunan imani. Waddalilu ala alhijrati min as-sunnati, Dalilin hijira daga sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qawluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗinsa mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi: La tanqadi'ul hijratu, hijira ba ta yankewa, hatta tanqadi'ut tauba, sai ran da aka yanke tuba. Wala tanqadi'ut taubatu, bara a yanke tuba kuma, hatta tadlu ash-shamsu min magharibiha, sai har da rana ta fito daga mafaɗanta. Falamma istaqarra fil Madina, yayin da ya zanna zaman daren a Madina, umira bi baqiyati shara'i islam, an umurshe shi da sauran shari'o'in musulunci, mislu zakati, irin fidda zakka, wasaumi, da azumin Ramadan, wal hajji, da aikin hajji, wal azan, da kiran sallah, wal jihadi, da jihadi, ma'ana kono yaƙi, wal amri bil ma'ruf, da umarni da abu mai kyau, wan nahi anil munkar, da hani ga miyagun al'amura, wa gairi zalik, da wani wannan, min shara'il islam, daga shari'o'in musulunci. Akaza ala hadha 10 sinin, manzo Allah ya riƙi wannan tsawon shekaru 10. Wa tuwfiya salatullahi wa salamuhu alaihi, ya rasu tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa dinuhu baq, amma addinin sa wanzazze ne. Wa hadha dinuhu, wannan kuma shine addinin nasa. La khaira illa dalla al ummata alayhi, babu wani alkhairi face manzon Allah ya dora al'ummarsa akai. Wala sharra illa hazzaraha minhu, babu kuma wani sharri face manzon Allah ya gargaɗi al'umma a gare shi. Wal khairu allazi dallaha alayhi, alkhairin da ya dora al'ummarsa akai, at-tauhid, shine tauhid, wa jami'u ma yuhibbu Allah wa yardah, daga duk abin da Allah ya so shi ya yarda da shi. Wa sharru allazi hazzaraha an, sharrin da manzon Allah ya gargaɗi al'umma a kanta, ashirk, shine shirka, wa jami'u ma yakrahu Allah wa ya'bahu, da duk abin da Allah ya ƙi shi ya tsane shi. Ba'asahu Allahu ila nasi khaffa, Allah ya aiko shi zuwa ga mutane gaba ɗaya. Waftarada Allahu da'atahu ala jami'i saqalain, waftarada Allahu da'atahu ala jami'i saqalain, Allah ya wajabta masa biyayya akan dukkan halittu biyun nan, aljin wal ins, aljani da mutane. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin malam faɗin madaukakin sarki: Qul ya ayyuhan nasu, Ce musu, ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum jami'a, ni ɗin nan manzon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya.
Ni ɗin nan manzon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya.
Barakallahu. Bari in maimaita. Na'am, wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin malam faɗin madaukakin sarki, innal ladzina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, waɗannan da mala'ikun ɗaukar rai suka tarar da suna zaluntan kawunan su, qalu, suka ce musu, fima kuntum, wani irin ibada kuke, wani irin rayuwa kuke na bautan Allah, ba ku ƙaura ba? Qalu, ya ce, kunna mustad'afina fil ardi, ai mu maraunata ne a doron ƙasa. Qalu, sai mala'iku suka ce musu, alam takun ardullahi wasi'atan, shin ƙasar Allah ba mai yalwa bace? Fatuhajiru fiha, ku ƙaurato daga nan ku koma can ku bautata wa Allah. Fa ulaika, Allah ya ce waɗannan, ma'awahum jahannam, matattara su ita ce jahannama, wasa'ad masira, wurin makoma ta yi muni. Illa almustadafina, sai dai maraunata, min rijal, daga cikin maza, wa nisa'i, da mata, wal wildan, da yara ƙanana, la yastadi'una hilatan, wanda ba su iya da wata dabara, wala yahtaduna sabilan, ba su iya gane hanyar tsira, hanyar gudu. Fa ulaika, to waɗannan, asallahu ay yafu anhu, da sannu Allah zai yafe musu. Wa kana Allahu afuwan ghafura, Allah ya kasance mai afuwa ne mai gafara. Suratul Nisa'i aya ta 97 zuwa 99. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, ya ibadiyal ladina amanu, ya ku bayina masu imani, inna ardi wasi'atun, lalle ƙasa ta a yalwace take, fa iyaya fa'budun, gare ni za ku bautata wa. Ka duba Suratul Ankabut aya ta 56. Qala al-Baghawi, Imam al-Baghawi rahimahullah, Allah ya ramce shi, ya ce nazalat hadhihi al-ayati, wannan ayat ta sauko ne fil muslimina, a cikin musulmai, alladhina fi Makka, wanda suke cikin garin Makka, lam yuhajiru, ba su yi hijira ba. Amma fanadahumullahu bi ismil iman, Allah ya kiraye su da sunan imani. Wa dalilu ala al-hijrati min as-sunnati, dalilin hijira daga sunna ta Annabi Muhammad, tsiran Allah amin da amincin Allah tabbata gare shi, shine qaulu sallallahu alaihi wasallam, la tanqadi'u al-hijratu, hijira ba ta yankewa, hatta tanqadi'u at-tauba, sai tuba ta yanke. Wala tanqadi'u at-taubatu, tuba ba ta yankewa, hatta tadlu ash-shamsu min magharibiha, sai rana ta fito daga mafaɗanta. Falamma istaqarra fil Madinati, yayin da Annabi ya tabbata a Madina, umira bi baqiyati shara'il Islam, an umurce shi da ragowar shari'o'in musulunci, misal zakati, irin zakka, was sawmi, da azumi, wal hajji, da aikin hajji, wal adhan, da kiran sallah, wal jihadi, da jihadi, wal amri bil ma'ruf, da umuri da abu mai kyau, wan nahyi anil munkar, da hani ga mummuna, wa ghairi zalik, da wani wannan, min shara'il Islam, daga shari'o'in musulunci. Akaza ala haza 10 sinin, manzo Allah ya riƙi wannan tsawon shekaru 10. Wa tuwfiya, Allah ya karɓi rayuwar shi, salatullahi wa salamu alaihi, tsiran Allah da amincin Allah tabbata gare shi. Wa dinuhu baqin, amma addinin sa wanzazze ne. Wa hadha dinu, wannan kuma shine addinin sa. La khaira illa dalla al ummata alaihi, babu wani alkhairi face Annabi ya shiryar da al'umma akanta. Wala sharra, babu wani sharri, illa hazzarha min, face manzo Allah ya gargaɗi al'ummarsa akanta. Wal khairu alladhi dalla alayhi, alkhairin da annabin Allah ya shirya da al'umma akai, at-tauhid, shine tauhidi, wa jami'u ma yuhibbu Allah, da duk abin da Allah ya so shi, wa yarda ya yarda da shi. Wa sharru alladhi haddara an, sharri da annabin Allah ya gargaɗi al'umma akai, ash-shirk, shine shirka, wa jami'u ma yakrahu Allah, da duk abin da Allah ya ki shi, wa ya bahu, ya tsane shi. Ba'asahu Allah ila an-nas kafa, Allah ya aiko shi zuwa ga mutane gaba ɗaya. Waftarada Allah da'atahu, Allah ya wajabta masa biyayya, ma'ana ya wajabta yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya, ala jami'is saqalain, akan dukkan halittu biyun nan, aljin, aljan, wal ins, da ma mutane. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin malam faɗin madaukakin sarki, qul, ce musu, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum jami'an, lalle ni manzon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya. Duba Suratul Araf aya ta 157. Barakallah. An fahimci darasin nan? To Allah ta'ala ya mana muwafaka. Muna da minti 2 ko zuwa 3, in akwai mai tambaya ɗaya zuwa biyu. Na lasure. Zulmu shirk, la al-kufr, zulmu shirk, Zalunci na shirka ne, ba na kafirci ba da tarkul milla. Rashin hijiran, suna na musulmansu, amma kuma masu sabon Allah, tunda suna da ƙarfin hijiran ba su yi ba, suna musulmai, amma fa za su ɗanɗana kuɗa in Allah bai yafe ba. Eh, ba kafirci ba ne. Eh, saboda na san ka san wani hadisin da yake magana akan fassarar waccan ayan da Allah ya saukar da ainihin ayan lallai batun zalunci. Sahabbai sun tsorita cewa ne baya zaluntan kansa ko baya zaluntan dan uwansa. Annabin Allah ya ce musu, ba wannan zaluncin da ke yawo tsakankanin mu ake nufi ba, kafirci ake nufi na shirka. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Wa alaikum salam ragi.
Malam, kamar nan da yake ba ma shari'ar musulunci. Kuma za mu yi hijira.
Haka.
To yanzu kamar mu yanzu ya ne mu dogara?
Ɗai.
Akwai abin da muka ɗan riƙe mafaka nan mu riƙe mu dogara.
Gaskiya ka. Eh.
Akwai abin da muka dogara mu riƙe shi.
Na'am.
Mu riƙe dai gashi nan.
To, mai tambaya ya ce, yanzu kamar nan ƙasar tamu ba a shari'ar musulunci.
Namu na fake.
To yanzu muna da wani dogaro ne da ba ma hijira mu gudu mu komo Makka ko mu komo ainihi? Akwai inda muka dogara. Abin da muka dogara da shi, ko ba a shari'ar musulunci, an baka dama kai ka ɗabbaka shari'a a karan kanka. Ma'ana an ba mu dama mu ɗabbaka shari'ar mu a karan kanmu. To idan ka bi ɗabbaka abin da Allah iya maka, abin da ya fi ƙarfinka sai ka ainihin barwa Allah. Allah ba zai kama ka da wannan ba. Abin da ake nufi da hijira, a hana ka kiran sallah a loudspeaker, a hana ka sallan jam'i, a hana ka azumin Ramadan. Kuna riƙe da azumi a zo a kama ku a karya muku azumi, irin abin da ake a wani ɓangare a China. Wajibinsu ne su ƙaura su komo inda za su yi azuminsu. Mu duk arkanul Islam ɗin nan gaba ɗaya an ba mu dama mu ɗabbaƙa su gwargwadon hali. A constitution ɗin namu kanta ta ba mu dama mu aiwatar da addininmu, sai in mu ɗin ne muka sake. Akwai abin da ya fi ƙarfinmu irin na haddi, na sata, na zina da kisan rai. To shi wannan wanda suka hana ɗabbaƙa shi mu bar wa Allah da tsakaninsu. Wannan shi ne, ba mu da matsala mu insha Allah. Mu ɗabbaƙa shari'o'in da Allah ta'ala ya wajabta mana gwargwadon iyawanmu, mun tsira. Wallahu ta'ala alam. Na'am, na'am, last. Wa alaikum salam. Eh, na'am. Tayyib. Hakaza. Ad'aful iman. Ad'aful iman. Da'af ne, da'af. Daga rauni. Da'af, ad'aful iman. Ad'aful iman. Alhamza, dadun, ainun. Shikenan. Yana daidai da tambayan shi abokina. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadi. Duk wanda ya ga mummuna ya musanya shi da hannu, ittifaqi sai gwamnati. Fa in lam yastati fa bi lisani. Idan bai da iko to yayi wa'azi. Ya rataya ga malamai, ɗaliban karatu. Kada za ka iya yin wa'azi a daina baka yi ba, ka bar haƙƙin da Allah zai kama ka da shi. To fa in lam yastati, idan wa'azi ma baka da iko, in kai wa'azin zai iya jawo ka mutum a halaka shi. To fa bi qalbi, ya ƙi abun a zuci. Sai annabin Allah ya ce wa zalika ad'aful iman. Wannan kuma shine mafi raunin imani. Nan ma malamai sun tafi fassara guda biyu. Kai da abun ya fi ƙarfin ka baka da raunin imani. Wanda yake da ikon hani ne bai hana shi yake da raunin imani. Kai kam kayi wazifarka. An fahimta ko? Dai wannan shine. Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ya mana muwafaqa. Allah ya ƙarfafa mu akan shari'o'in da aka ba mu ikon yin mu ɗabbaka su. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah kar ka kama mu da laifin da wawaye mu suke aikatawa. Wannan shine addu'ar na ɗan Najeriya. Rabbana la tu'akhizna bima fa'ala sufaha'u minna. Walakin mu ɗin mu dage mu ɗabbaka abin da za mu iya mu ɗabbaka shi ma mun kasa. Mun kasa fa.
Wallahi sai ‘yan kaɗan daga cikinmu. Wallahi shari'o'in nan mun kasa fa, kaɗan muke bi fa. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyara. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Muna tawassuli da wannan zama, Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malumanmu. Shi dakta, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka da zuriyarsa da yayansa da ke jinya, Allah ka bashi lafiya. Iyayen da aka wannan aiki, Allah ya lulluɓe su da rahama. Kakanninmu, maluma a wannan gari namu da ma wannan ƙasa tamu, Allah ya lulluɓe su da rahama tare da iyayenmu. Mu da aka ɗora wa raya wannan guri, Allah ka azurta mu da ƙarfin gwiwa kuma da ikhlasi, mu riƙe wannan guri har zuwa ƙarshen rayuwarmu, ka ba mu masu gado wannan guri. Wata rana wannan wuri ya zamo jami'atul islamiyya. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah.